Masu sauraro, ina muku barka da warhaka. A wannan bidiyo da za ku kalla, wasu zafafan tambayoyi ne da Sheikh Sani Isa Kano ya tura zuwa ga waɗanda ya kira da cewa 'yan bidi'a, waɗanda ya yi tambayoyi zuwa gare su a kan ƙadiyyar Murtala Bello Asada Sokoto da kuma malaminsa Sheikh Musa Ayuba Lukuwa, dangane da ƙadiyyar wani da ake kira Mai Barewa da ya yi iƙirarin cewa sai ya ga bayansu gaba ɗaya, dalilin karanta wani hadisi da suka yi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cikin Bukhari kuma yake cikin Muslim. Wannan hadisi ya jawo taƙaddama sosai, malamai sun haɗa kansu sun yi ƙoƙarin gamsar da su, amma kuma gaba ɗaya abin yana nema ya gagara. Mai kallo da sauraro, tsaya ka ji wasu tambayoyi ne Sheikh Sani Isa Kano ya yi zuwa ga 'yan bidi'a da kuma waɗanda suke da wannan iƙirari na cewa sai sun ga bayan waɗannan malamai guda biyu.
الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina da tambayoyi a taƙaice dangane da 'yan bidi'a, kuma ɗoriya akan abin da yake faruwa a jihar Sokoto tsakanin su Malam Murtala Bello Asada da gwamnati da kuma 'yan bidi'a ɗin. Tambayoyin da nake da shi, na farko zan fara kan su 'yan bidi'a. Idan kai ka san ɗan ɗariƙa ne, kai ba ɗan bidi'a ba, ba da kai nake ba. In kuma ka san kai ɗan bidi'a ne, to wannan bidiyon ka ne, tambayoyin naka ne, ka tsaya ka amsa su. Tambaya ta ta farko shine, me yasa idan aka yi wani abu da kuke tunanin a tunaninku, a san zuciyarku taɓa annabi ne ko taɓa mahaifan annabi ne a san zuciyarku, in kuna tunanin haka, ko kuma san zuciyarku ya ƙetara kan idan kuka tashi har wanda ma bai yi abin da a zargin naku ma ya yi ɓatanci ba, kuna iya yin amfani da wata dama saboda mugun nufin da ke cikin zuciyarku ku ci mutuncinsa? Abin da yasa na faɗi haka, abin da ke faruwa a Sokoton nan kowa ya sani. Kamar yadda Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, Allah ya saka masa da alkhairi, ya riga ya bayani da duk mai hankali zai gane cewa idan Malam Musa Lukuwa maganganun da ya faɗa kan abin da ya shafi iyaye na fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda kowa ya san maganar akwai sabanin malamai akan ta. Waɗansu malaman sun tafi kan abin da Malam Musa Lukuwa, Allah ya ƙara masa lafiya, ya faɗa, waɗansu kuma ba su gamsu da wannan ba. Ko ni ma da nake magana, ni ma ina goyon bayan malaman da ba su yadda da abin da Malam Musa Lukuwa shi ya tafi akai ba ne. Ni ma ina nan akan wannan. Kuma wallahi ba na tsaya kan wannan matsayin ba ne dan ina jin tsoron wani, dan ina shakkar wani. Ba abin da zaka iya min, ba abin da ka isa kai. Amma kurin ni na gamsu da hujjojin malaman da suka ce inna abi wa abaka ɗin nan ba mahaifin annabi ake nufi ba. Ni na gamsu da waɗannan maganganunsu, waɗanda suka ce ba mahaifin annabi ake nufi ba, waɗanda suka haifar. Ni da su da maganganunsu na yadda da su, na gamsu. Amma Malam Musa Bello Asada, Malam Murtala kai, afwan, Malam Murtala Bello Asada, ba na jin cewa ku yan bid'a makiya Allah, ba na jin cewa kuna da bidiyo ƙwaya ɗaya wanda za ku kawo wanda shi ya taɓa yin magana kan wannan matsala ɗin. Wataƙila ba za ku iya kawowa ba. Amma da kuka tashi yin alkawarin kisa irin wanda kuka saba, kun wa Malam Jafar, kun wasu Malam wannan Malam Albanin Zaria, duk kun yi, da sauran malaman Ahlus Sunna duk kun shayi. To da kuka tashi yin wannan alkawarin, sai kuka hada da har dan baruwa na wanda bai ce komai ba. Wannan shi ya nuna mugun nufin ku, wannan shi ya nuna halin ku. To yanzu tambayar da nake da ita, kamar yadda kan na tsawaita, shine, shin mai yasa idan aka yi wata magana wadda a iya makircin ku cewa taɓa darajar annabi ne, Da kuke wa Ahlus Sunna ƙazafi da irin waɗannan maganganun, me yasa wai malamai jigajigai daga cikin ku waɗanda suke ce a basu dan Annabi, waɗanda suke cewa su sharifai ne ma jikokin Annabi ne, me yasa wai ba a ganin suna fitowa dan kare Annabi irin wannan da kuka ziga ɗan ƙwaya, sai ƴan ƙwaya ne suke fitowa suna yi? Me yasa jigajigan masu hankalin, waɗanda in ma karatu ne su sun yi karatun, me yasa ba sa fitowa a gani ƙarara su ana rigima da su? Ko Annabi a gurin ku bai da kimar da za ku yi waccan rigima saboda shi, bai da daraja? Ko da ma ƙaryar ce, ku da kanku kun yadda ƙarya kuke, shi yasa ba za ku iya fitowa ku yi rigima ba, sai ku turo ƴan ƙwaya, ƴan sholi. Amma tambaya ta biyu, me yasa idan aka taɓa shehunnai, aka taɓa Shehu Ibrahim, aka taɓa Shehu Ahmadu Tijjani, ko aka taɓa duk wani wali da kuke jin cewa wali ne a gurinku mai daraja ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku zuwa daraja ta 12, me yasa ku waɗannan malaman masu hankalin ne kuke fitowa ku kare walin? Yau in aka ce wani ya taɓa Shehu Ibrahim ko wani ya taɓa Shehu Ahmadu Tijjani ko ya taɓa wani wali mai daraja ta ɗaya zuwa ta 12, me yasa ku da kanku ne kuke fitowa a yi rigima da ku? Ku malaman an taɓa shehu, in an taɓa wali wanda kuka ce walin nan jikan Annabi ne, to yaya idan aka zo gabar da kuke zargin an taɓa kakan, ba fa jikan ba, me yasa an taɓa kakan sai ku turo ƴan ƙwaya? Haka kuka yi a Kano lokacin da kuka yi Malam Triumph, Allah ya kara masa lafiya, lokacin da kuka yi masa sharri na cewa ya ce ya yi ɓatanci ga Annabi, sai kuka turo ƴan ƙwaya, su kuka tura gidan gwamnati suka je suka yi zanga-zanga. Amma ku duka masu hankali cikin malaman ba a ji ɗure ku ba, bugaggun kuka turo, kuka noke a soro. Amma an taɓa shehu, ku masu hankalin ne kuke fitowa ku dinga faɗar falaloli da karamarsa ta yadda wai ba zai taɓu ba, bai kamata a taɓa shi ba. Shin Annabi bai da kimar da za ku fito ku yi masa wannan kariyar? Bai da wannan darajar? In kuka ce a'a, sai mu ce ƙarya ne, aikin ku ne da kullun yana nuna haka. Aikin ku ne da kullun yana nuna yadda kuke tada jijiyoyin waya in an taɓa shehunan ku da waɗanda kuka rai cewa waliyai ne, auliya Allahi ne ko auliya Allahi ne na cikin ku, auliya Allah, yadda kuke tada jijiyoyin wuya akan waɗannan, ba kwa tada jijiyoyin wuya ku da kanku, ba ƴan ƙwaya ba. Amma yau a waye gari idan aka taɓa shehunku, masu hankalin cikin ku da masu karatun cikin ku su za su fito su nuna ba su yadda ba an taɓa shehu, har ma su kai kotu. Amma an taɓa Annabi, sai kuma ku turo ƴan ƙwaya. To wannan ya bayyana, ta fito fili, ya nuna idan za mu yi muku adalci, kun fi ganin kima da daraja ta waɗannan waliyan, ta waɗannan shehunan kan yadda kuke ganin kima da mutuncin Annabi. Aikin ku ya nuna haka, domin in ba haka ba, haka ba za ta faru ba. Saboda haka da wannan muke kiran mutane su gane su waye Ahlus Sunna na gaske, masoya Annabi na gaske, su waye na ƙarya. Wannan taɓa kalashe ne, kuma zai zama abun kunya, abun kunya ga gwamnatin jihar Sokoto. A ce saboda tsabar abun kunya, duka ƙwararrun 'yan siyasan da ke Sokoto, da ƙwararrun 'yan gwagwarmayar da ke Sokoto, da waɗanda suka san ya kamata da ke Sokoto, da yaran ku cikin 'yan siyasan da za su iya fitowa su kare gwamnatin ku duka, a ce waɗannan duka babu masu hankalin da za su fito suna ba gwamnati kariya sai ɗan sholi. Da aka tashi kuma sai aka zo aka raba abin da maganar Annabi, tunda dama tuni a arewacin Najeriya an riga ma 'yan siyasa sun riga sun gama ƙwarewa wajen yin siyasa da mutuncin Annabi. Yanzu a zo a ce wanda yake cikakken ɗan iska, wanda ya kashe sama da mutane ba adadi, gwamna ya karɓo shi, idan labarin da muka ji haka ne ya inganta, gwamna ya sa aka fito da shi daga prison. Yau shine yake wawa siyasar gwamna kariya. Wai an taɓa gwamna, su ba za su yi ba, zai yadda ba. An taɓa sarkin musulmi, wannan tsinan nan wanda ya zo yana cewa an taɓa sarkin musulmi, kai in ba matsiyaci ba ne kai, kana ina lokacin da su Kaltuma suke sa sarkin musulmi ƙaho aka suna ce mai ɗan ta'adda? Shi wannan ɗan iskan yana ina? Okay, mu kun ban mu da wancan aikin kenan na faɗa da yawancin 'yan ta'addan su Kaltuma 'yan Hausa zalla. Amma nan yanzu an zo gabar da za a yi kariya irin ta siyasa, ta ci da addinin, haɗa abin da matsala ta addini. Yanzu ya zo yana karo maganar Annabi, yana haɗa da maganar gwamna, yana haɗa da maganar sarkin musulmi. Wallahi kun gama jin kunya. A ce duka 'yan siyasa, duka waɗannan yaran 'yan siyasa da 'yan gwagwarmaya, ku rasa waɗanda zai kare ku sai wannan tambaɗaɗɗen. Wallahi shi yake nuna inda waɗannan irin waɗannan ne za su kare gwamnati. To wai ina aikin da gwamna ya yi na biliyan kaza, gyaran bohol da aka dinga yi na miliyan 40 40 da aka dinga cirewa, an ware kuɗin gyaran bohol biliyan 1 da kaza, an gyara kwalbati, an ware kuɗi za a gyara kwalbati biliyan kaza da kaza. Duka ina waɗannan ayyukan da gwamna yi? Duka waɗannan ayyukan gwamna ba zai nuna wa al'umma ya zama da cewa ya samu kariya ba, sai wani ɗan iska tambaɗaɗɗe ne zai zo kurin a 5,000 kawai ya baka kariya.
Wallahi wannan shine iya ƙarshen abin kunya, kuma mun gaya muku gaskiya. In ta muku zafi, mu dama wallahi mun shirya, kar ku ban mu a raye. In kuma kun shirya gyarawa, wallahi ku gyara, don wallahi wannan bai isa ya baka kariya ka ci gwamnati ba. Wallahi wannan sai dai tuntsirar da kai. Kuma a ce da sunan Annabi, da darajar Annabi, mutuncin Annabi, da shine za a yi campaign. Saboda haka da wannan muke jan kira, muke jan hankali dangane da al'ummar da ke garin Sokoto. Ku sani, in dai gwamnan ku bai muku abin da ya dace ba, wai yanzu zai makale da wannan dan sholin cewa wai an taɓa mutuncin iyayen Annabi, saboda haka yanzu wannan dan sholin ya fito yana cusa maganar gwamna a ciki saboda ai campaign. Na rantse da Allah kun tabbata tosassu in dai bai muku abin arziki ba. Duk waɗannan biliyoyin da ya ce an yi aiki da su, in dai bai muku aikin da za ku gani ku zaɓe shi ba, yanzu za a zo a fake da cewa za a kare wa darajar Annabi, haka ne za ku duba ku zaɓe shi. Na rantse da Allah kuna ruwa. Wannan shine gaskiyar magana.
Muna godiya mai kallo da sauraro da ka kasance da wannan kafa. Ka yi subscribing, ka danna alaman ƙararrawa, ka yi sharing don wasu masu amfana da wannan bidiyo. Bisalam.